Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na juyo da hankalin budurwa ko saurayi zuwa gare ki ko zuwa gare ka. Yauwa, shi wannan sirrin namiji saurayi za ka iya yi domin ka ga ka juyo da hankalin budurwarka a kanka. Ke ma mace budurwa za ki yi amfani da wannan sirrin domin ki ga kin juyo da hankalin saurayinki kanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma sai ka fahimci budurwar nan taka tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma bata wani damu da kai ba. To in har kana so ka juyo da hankalin budurwar taka kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Ko kuma mace ne ke budurwa kina da saurayi, sai kika fahimci saurayin nan naki bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. To ki amfani da wannan sirrin domin ki juyo da hankalin saurayin naki kanki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na juyo da hankalin budurwa ya zuwa gare ka. Ke ma mace, wannan sirri za ki yin sa domin ki juyo da hankalin saurayin ki kanki insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma sai ka fahimci budurwar nan taka tana jujjuya maka baya, tana jajja maka aji, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. Don har kana so ka juyo da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka juyo da hankalinta kanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke budurwa kina soyayya da saurayinki, sai kika fahimci saurayin nan naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi a waya ma sai ya ga dama ya ɗauka, ko kin mar magana ta WhatsApp ma sai ya ga dama ya saurare ki. To in har kina so ki mallaki saurayin nan naki saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake saurayin naki insha Allahu ta'ala. Ko kuma saurayi ne kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, sai ya zama tana nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. To in har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka ga ka juyo da hankalin budurwarka kanka, ko kuma mace ne ke budurwa kike so za ki yi amfani da wannan sirrin domin ki ga kin juyo da hankalin saurayinki kanki. To ko budurwa ko saurayi, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi, ƙarfe 1 dare idan yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Yau raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma sai a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. To bayan mutum.
Mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to idan namiji saurayi ne ma za ka yi shi don juyo da hankalin budurwarka kanka, ko kuma budurwa ne za ki yi don juyo da hankalin saurayinki kanki. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To idan saurayi ne sai ka yi, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah ka juyo da hankalin budurwata kaina", sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Idan ma budurwa ne za ki sai ki ƙudurta ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah ka juyo da hankalin saurayina kaina, Allah ka dawo da hankalinsa kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa. To kullum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin ya Wadudun 3000 tsawon kwana 7, 3000 tsawon kwana 7. Idan namiji ne ka yi, to za ka nemo kaji mata guda uku sai ka yanka sai ka yi sadaka. Idan mace ne kuma za ki samo zakaru guda uku sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi dukkan saurayin da ka yi wannan akan budurwarka za ka ga yadda hankalin budurwarka zai dawo kanka. Idan ma budurwa ne kika akan saurayinki, za ki ga yadda hankalin saurayinki zai dawo kanki da yardar Allah.